A ja Alqur'ani mai girma, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Wanda ya fi kowa a cikin ku wanda ya koyi Alqur'ani kuma ya ƙoƙari ya koyar da Qur'ani, ya fi kowa a wajen Allah subhanahu wataala. A wani lafazin yana: "Inna afdalakum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Wanda ya fi kowa a cikin ku shine ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar da Alqur'ani ga wanda ba su iya ba. In kai ba za ka iya koyarwa ba, taimaka masu koyarwa. Abin da ake wasa ana sake, sai ga uban yara shi kansa bai damu da haƙƙin malam ɗin da yake koyar da ƴaƴan nasa Alƙur'ani ba. To tunda uban yaran ma bai damu ba, yaya wani za a janyo hankalin wani ko ya kula da cewa taimaka malam, taimaka malam? Saboda haka malam in ba dan wani motsi yake ba na neman kuɗi, in ba dan wani motsi yake ba, to wannan aikin yana ji ya tafi kasuwa dole shi ma. Abin da muke neman kar Allah ya yi mana wannan. Allah, ina neman kar ka ɗauko min aikin da zaka bani ya hana ni koyar da Alƙur'ani, ya hana ni koyar da ilimin addinin Musulunci. Allah, komin wannan girman wannan matsayin a bashi, a ƙyale ni da wannan aiki, a ƙyale ni da wannan aiki. Saboda haka yan uwa, ku taimaka wa malaman Qur'ani, yana da matuƙar muhimmanci, ba sai a Ramadana ba, a koyaushe. Ya yan uwa, kai ƙoƙari ka zama rabbani a wajen karatun Alƙur'ani mai girma. Yana faɗa a cikin hadisin Muslim, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa: "Inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin." Allah yana ɗaukaka darajar wasu mutane da suka yi riko da wannan littafin Alƙur'ani, kuma yana ƙasƙantar da darajar waɗanda suka yi wasarere da wannan littafin Alƙur'ani mai girma. Ka yi ƙoƙari ka zama rabbani a wajen karatun Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa misalin mumini da kullum yana karanta Alƙur'ani baya wasa da shi, ya zama kamar uturujja, lemon tanjerin, ko kuma kamar gawasa. Ƙanshin su daɗi, in sun nuna ɗanɗanan su ma daɗi. Mai yawan karatun Alƙur'ani ka jiyo shi daɗi, kuma in kai mu'amala da shi daɗi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce misalin mumini da baya karanta Alƙur'ani da yawa, shi kuma kamar dabino yake, ba za ka ji ƙanshin dabino ba, shi ma muminin ba za ka ji ƙanshinsa ba, ba za ka ji shi ba saboda bai karanta Alƙur'anin ba. Amma in kai mu'amala da shi, saboda Qur'ani ya huda shi, za ka ji daɗin mu'amala da shi. Amma munafiki mai yawan karanta Alƙur'ani mai girma, munafiki mai yawan karanta Alƙur'ani mai girma, shi kuma kamar raihana, ɗaɗɗoya, haka yake. Za ka ji shi rangadadau a wajen karatun Alƙur'ani. To ɗaɗɗoya za ka ji da za a murza ganye uku kurum a cikin ɗaki, sai ya ɗime da ƙanshi, sai ya ɗime da ƙanshi. Ganye ƙwaya uku ka murza a ɗakin, duk ɗakin sai ya ɗime da ƙanshi. To munafiki mai yawan karatun Qur'ani zai ranga ranga duk ka'idoji, izhari da ikhfa'i, kalkala sugura da kubra, maddoji manya da ƙanana da matsakaita, duk yana cika su. Amma mugu duk in za ka yi mu'amala da shi a wajen kuɗi sai ya cuce ka, ya cuce ka. To kar ka zama irin wannan, kar ka zama irin wannan. To shi wannan ɗaɗɗoya ɗin nan, ita kuma yadda ka ji ƙanshin nan nata, to da ka murza kuma a cikin randa, ko mun yawan ruwan yanzu zai zama bala'in ɗaci. In an zubar ma ɗaci, in an ƙara zubarwa ma ɗaci. To munafiki duk yadda yake sai ya cuce ka. Ko mun karatun Qur'anin sa, ko mun qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, da kai mu'amala da shi ta kuɗi, wallahi sai ya cuce ka. Kai ko kuɗin masallaci aka tara sai ya ci. Kuɗin masallaci aka, kuɗin Allah ne, to sai ya ci. Munafiki kenan. Mai karatun Qur'ani akwai su kuwa, kuma suna roɗan mutane da yawa akan wasu abubuwa. To da kan mi wasa, mu yi ƙoƙari mu zama rabbaniyun a wajen karanta Alƙur'ani ko yaushe mumine, kuma Allah ya yi mana buɗi, Allah ya taimake mu. Duk da sauran abubuwa da na faɗa da yawa a cikin huɗubar da suka shafi ɓangarori daban-daban daban-daban, a yi ƙoƙari ɗan uwa, kar a yi wasa da ƙiyamun laili, kar a yi wasa da ƙiyamun laili. Sai azumi ya wuce, shi ke magana ta gano. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa yayi mafificin azumi gaba ɗaya shine azumin watan Ramadan, amma mafificin azumi na nafila bayan Ramadan shine shahrullahil Muharram. A ce kana yin azumi a cikin watannin nan masu albarma, masu albarka ɗin nan, kana azumi ko ɗaiɗai kana ɗan jijjifawa, to sun fi kowane daraja. Ko lokacin da Allah ya baka dama ɗan jefa, ba sai a Ramadan kurum ba. Sannan Qiyamul laili, kar kai wasa da ita ko yaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa kamar yadda na faɗa a khutba, yana cewa Allah ya ji kan wani mutum da ya tashi cikin dare ya yi alwala, da ya alwala ya tashi matarsa cewa ta ciki alwala, ta tashi, in ya ƙi, in ta ƙi, ya yafa mata ruwa a fuskarta, ta tashi ta ɗanyi ɗan wani abu ko mun ƙanƙantarsa. Allah ya ji kan waɗannan mutanen guda biyu. Allah ya ji kan matar da ta tashi da daddare ta yi tsarki, ta yi alwala, ta yi sallah raka'a biyu aƙalla, ta tashi mijinta, in ya ƙi tashi ta ɗan yafa man ruwa a fuska. Sai dai ina faɗa ki a hankali, in mai fishi ne kar ya je ya zama ainihin kin yafo ruwa don a tashi a yi ibada gaba ɗaya, kuma ya ce to kin yafa min ruwa, to ga takardar ki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ai ba ki ba kanta. Sai ki a hankali, in kin san mijinki yadda yake to ki aiki da wannan sunnar, in ko biki gane yadda yake wato ki a hankali, ki a hankali. Duk na kawo a cikin waɗannan abubuwan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama duk yadda Allah ya masa, amma tsayawa yake cikin dare, kamar yadda Mughira bin Shu'ba ya ruwaito, yana nafilfili da dare har kafafuwansa suna kumbura. Ke ce ya Rasulullahi, yanzu ka riƙa wahalar da kanka ka bayan kai baka zunubi, baka laifi, baka taɓa yi ba, aka ce ma an kayi an gafarta, da wanda kai da wanda ma da za ka yin nan gaba an gafarta, kar ka samu wani ɗar. Ya ce to na ji, kuma yanzu ba na zama bawa mai gode wa Allah ba. To yanzu kai ɗan uwa ba za ka zama mai gode wa Allah ba sai a Ramadana kurin? Ka zama koyaushe raka'a biyu ɗin nan aƙalla. Su qiyamul laili da abu salihi na qablakum, aiki ne na mutanen ƙwarai kafin ku. Mutanen ƙwarai kafin ku, qiyamul laili raka'a biyu kurum ka koma kai bacci. Kai tashi da daddare, in ma ba za ka iya sallar ba, tashi da daddare karanta amanar rasulu zuwa ƙarshe. Ayoyi ne guda biyu wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa al-ayata min akhir suratul baqarati, ayoyi guda biyu a ƙarshen surar Baqara, man qara'ahuma fi lailatin, wanda ya karanta su a cikin wani dare, kafatahu, sun ishe shi komai da komai. In wani abu kake nema a wajen Allah, karanta amanar rasulu, kwanta kai bacci, an gama. In wani abu kake neman tsari, tashi da dare karanta amanar rasulu, ka koma ka kwanta, an gama. In wani abu kake jin tsoro, karanta amanar rasulu da dare, kuma kai bacci, an gama. Ba ni ne na faɗa ba, as-sadiqul masduq Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi faɗa wannan. To wannan sai a Ramadana? Ba sai a Ramadana ba. Saboda kakka zama Ramadani kurin kai sai a Ramadana ne kake mai da hankali a wajen ibada, amma a sauran lokuta kana wasare ne, kana sake. A'a, ba daidai ba ne. Ana cewa ma bayan Allah cewa ta duk wanda aka ga kafin Ramadana baya yin abubuwa, yana yin wasu abubuwa, amma da Ramadana ya daina, to kuma da Ramadana ya dawo, ai bayan sallah kuma sai ya ci gaba da yin waɗannan abubuwan, to ana ma duba an yi Ramadanin nasa ya zauna kuwa, ya zauna kuwa. Saboda haka karɓi wasa da lokuta, ƴan uwa, lokaci yayi cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa dai kar kai wasa da lokaci, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa biyar su zo maka. Ka yi ƙoƙari ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta zo, ka yi ƙoƙari ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya ta zo, ka yi ƙoƙari ka ribaci ainihin wato damarka kafin rashin dama ta zo, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wadatarka kafin rashin wadatar ta zo, ka yi ƙoƙari ka yi amfani ka ribaci ainihin damarka kafin a shiga da su zo maka. Musamman ina gaya wa samari irin waɗannan abubuwan. Dab da awa ɗaya, awa ɗaya ko awa 2 kafin na fito sallan nan, wani ɗalibi na ya zo, yana ɗan ƙarami, nake ɗawainiya da shi a wajen nuna masa yi kaza, yi kaza, yi kaza. Yanzu ya zo mun gaisuwar sallah, muke tattaunawa, yake cewa la Allah ya saka da alkhairi, an yi mana gata, an yi mana gata, Allah ya saka da alkhairi. Na ce yanzu aikin ka saura, yanzu ka yi wajen shekara 20 kana aiki. Ce shekara ta 32 ina aiki ya laga wala yana ɗan mai tsitsi. Shekara ta 32, shekara 3 ko 2 da wani abu suka rage mun. Ya ce kana faɗa mana me yi amfani da lokaci kafin abubuwa su zo su rikice. Da ba mu gane me kake nufi ba, sai da yanzu na tsinci kaina ni ne principal a wata makaranta, na gane abin da kake faɗa. Kullum wannan karatun yana dawo mu. Saboda ka yan kar mi wasa da lokaci, kar kai wasa da lokaci.
Kar ka zama sai a Ramadana ne kake amfana awoyinka, amma Ramadana ya wuce shi kenan ko sai ka koma ka shantake. Musamman samari, ina gaya muku, wallahi kuna da dama, kuna da lokaci da za ku yi amfani, ku yi wa iyayenku hidima, ku yi wa malamanku hidima, ku yi wa ɗan uwanku hidima, ku yi, ku yi, ku yi, ku yi. Da zaran an ƙwace waɗannan damammakin, sai ka ci da yatsa lokacin kuma sai dai ka karya ɗan yatsan, wallahi cizawa ba wani amfani da za ta yi. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbi ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal hazan wa na'udhu bika min al-'ajzi wal kasal wa na'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa na'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.